Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sunana Abubakar El Yaqub, fashion designer, wanda aka fi sani da fashion designer. Kuma ina nan ne a Zoo Road, gidan Buhari, shago na 1312. Kuma sunan wurinmu Trust Multipurpose Tailoring Consultancy. Wato mu abin da muka kware shine wurin training ɗin mutane, wato koya mutane sana'a ta ɗinki kuma a zamanance. In aka ce sana'a ta ɗinki a zamanance, kusan kowa ya san yanayin yadda ake koyan ɗinki a da. Sai a turo mutum ko yaro ko na mace ya zo wurin koyon ɗinki, kaga ya ɓata lokaci, wasu shekara 1, shekara 2, daga ƙarshe ma kusan kaga ba a fahimci komai ba, ya zamanto an ɓata lokaci. To mu yanzu yadda muke yi shine a cikin ƙanƙanin lokaci, wata 3 ne, wata 6 ne, wata 9 ne, akwai abin da muke cewa beginners da kuma advanced da intensive. So idan mutum mai cikakken lokaci sosai ne ko kuma bai taɓa yin sana'ar ɗinki ba, mun fi ba shi shawara ya zo a matsayin beginner. To amma waɗansu kuma suna da saurin fahimtar abu, za ka ga wani a cikin wata 3 ya fahimci duk abin da kake da buƙatar ya fahimta, wasu kuma a cikin wata 6. To yadda muke yi shine muna koyar da ɗinkin nan ne practical kuma da theory. Kuma yadda muke shine practical yana kasancewa kamar 65%, theory 35%. Domin abin ya zamanto practical ya fi yawa, ya fi sauƙaƙa wa mai koyo. To amma akwai abubuwan da suke kamar irin ɗan basic haka mathematics a ciki, saboda shi ma sana'ar ɗinki akwai lissafe-lissafe a ciki. Ta yadda idan mutum bai san wannan lissafin ba, kusan abin da ke sa kenan a da za ka ga ana shan wahala, ana ɓata lokaci. Sai ka ga mutum yana koya ɗinki baya so wanda yake koya mawa ɗin ya ɗan san wasu abubuwa. To amma mu yanzu za mu yi maka ne akan mu baka tebur na waɗansu abubuwa, wasu abubuwan kuma mu yi maka akan allo ta yadda zai kasance ka fahimci abin cikin sauƙi. Saboda haka sai ka ga in mutum ya zo a cikin 'yan ƙalilan lokaci, kamar yadda na ce wata 3, wata 9 ko wata 6, ya koyi abin da kai sai ka sha mamaki. To alhamdulillah, na samu kaina a cikin sana'ar ɗinki kusan shekara 20 da ta wuce. Bayan na karanta fashion and design, sai na yi tunanin, ka san da ana da tunanin in ka yi karatu kawai ka samu aiki da sauran, sai na ce kai, ai tunda na fahimci sana'ar nan ya kamata kawai in jarraba in ci gaba da yi. Sai ko alhamdulillah ashe rabo ne. Domin yanayin da na ɗauki abin da farko da kuma bayan na fara, gaskiya sai ina ƙara gode ma Allah. Don tun da na fara wannan sana'ar, gaskiya babu abin da zan ce ma Ubangiji sai godiya. Baya ga irin abubuwa haka da aka yi na koya wa mutane wannan sana'a da kuma abubuwa da aka samu na ci gaban rayuwa, tun kama daga misali aure da mutum ya yi, ya gina gida, ya yi sai har abin hawa ma mota, wato da ma wasu abubuwan da alhamdulillah idan fulotai da sauran abubuwa dai da yawa, gaskiya sai dai a gode ma Ubangiji. Kuma babban abin alfaharin ma da abin jin daɗi shine in na kalli waɗanda na koya mawa a halin yanzu, na kalle su, gaskiya sai in ƙara jin wani farin ciki a rayuwana. Kusan musamman a nan wuraren ɓangaren haka Zoo Road da abin da ya cikin Gandu, irin sauran wurare haka su Haɗeja Road, abin da ya yi irin su Gyaɗi-Gyaɗi da sauran dai wurare haka da yawa a nan cikin jihar Kano, kusan zai yi wuya ka ga ban ga wanda na koya ma sana'an nan ba. Kuma shi ma za ka ga ya zama wani, alhamdulillah, shi ma yana koya wa mutane da dama. To kaga wannan gaskiya babban nasara ne ni a gare ni, kuma na gode ma Ubangiji matuƙar godiya. To alhamdulillah, na fara training kimanin shekara 15 zuwa 17 da ta wuce. Da farko da na fara, na fara ne da 'yan ɗaiɗaikun mutane, mutum biyar, shida, bakwai har takwas haka. Kuma tun da na fara koyar da sana'ar ɗinki, sai nake tunanin bari na koya musu ɗinkin nan in a modern way kamar yadda na koya. Saboda ni kamar yadda na faɗa tun farko, Na sha mamaki, ko kuma in ce na sha wahala ni kaina bayan na karanci fashion and design kafin in koyi ɗinkin nan. Saboda za ka ga mutane ba sa son su koya maka abun nan cikin sauƙi, wai sai ka wahala. Waɗansu ma sai ka ga ba za a yi abubuwa da dama ba sai yayin da baka nan, wai saboda kar ka zo ka koya da wuri. To sai na ga kuma mu a matsayinmu na 'yan Najeriya da muke da buƙatar a ce mun samar da aikin yi, domin abubuwa da dama da suke faruwa fa sakamakon rashin aikin yi ne. To sai na ga ya kamata a ce mun samar da aikin yi kuma cikin sauƙi, saboda abin da mutum a da ake koyarwa ɗin nan a kusan shekara 2 ko shekara 1, sai na ga a gaskiyar magana za a iya koyar da shi a cikin wata 6 ko wata 3, ƙarƙarinta a ce an kai wata 9. Saboda mene? Abubuwa ne da suke haka na ɗan calculation da kuma waɗansu abubuwa da suke suna da ɗan haka wuyan fahimta. To amma in aka bi da su ta yadda mutum zai fahimta ɗin, za a ga mutum ya fahimci abin cikin sauƙi. To hanyar da na ɗauka kenan sai nake amfani da shi. Misali, waɗansu sai nake tunanin tun ma a lokacin za ga ba kowa ne ya san wai ka ɗauki allo ka dinga koya wa mutum ɗinki ba. Wasu ma cewa suke a ɗinkin ne sai mutum ya yi kamar ma ya je makaranta. Sai nake mamaki, nake cewa a to ai akwai basic mathematics a cikin ɗinki da in mutum bai koyi abin ba a allo, to ba lalle ne zai ta shan wahala ne kawai, sai dai ya ga ana yi, bai san ɗan misali 3 years ya zai applying wasu abubuwa nashi ba, kamar irin su armhole, irin su wuya. Ɗan 4 years ya za ka yi applying wasu abubuwa a jiki. Ɗan kamar misali teenage ko adult, ya za ka yi applying misali wuya na adult ko wuya na teenage, ko kuma irin flap na wando na teenage ko na adult, ko da makamantan irin waɗannan abubuwan. To wannan ta sa na ga akan allo mutum zai fi saurin fahimta, sannan kuma zai ga yadda ake yi practical. Sai ka ga abin da mutum zai ɗauki wata 3 ya fahimci abu a cikin sati ɗaya. Wannan ba ƙaramin nasara aka yi ba ta hakan, sai ya sa aka samu abun cikin sauƙi. Sai ka ga misali kamar yadda na ce ɗin tun farko, da ana ɓata lokaci, yanzu sai ka ga a cikin shekara ɗaya in aka ce maka ga ɗaliban da aka yaye, sai kai mamaki. Kuma ɗaliban nan ba wai ɗalibi wanda za a yaye shi bai zamanto bai san komai ba. Ɗalibi wanda kana yaye shi ka ba shi certificate ɗinsa, zai je shi ma ya buɗe nashi kamfanin, ya fara aiki, ya fara kuma shi ma ya ɗaura daga inda ya tsaya na koyar da jama'a shi ma harkar ɗinki. Eh, kamar yadda na ce ne, saboda za ka ga ga matasanmu nan babu abun yi, kuma ga abun yi muna da shi. Yanzu za ka ga misali mutum ya tashi a matsayinsa na ɗan kasuwa, ya je China ya yi odan kaya na millions, ko ya tafi India, ko ya tafi Dubai, ko ya tafi dai irin waɗannan da ake ganin su ne developed countries. Kuma bayan mu ma a nan za mu iya yin abin da ake yi a can ɗin, musamman a harkar ɗinki. Harkar ɗinki sana'a ce da take da sauƙi. Misali, machines ɗin da kake da buƙata ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Abu ne ba su fi kala huɗu ba ko uku. Yanzu ka ga akwai wanda ake ce ma straight sewing. In ka samu straight sewing, ko ka samu zigzag machine, ko ka samu weaving machine, ka haɗa da embroidery machine, to sai ka ga duk abun nan da ake yi wa a duniya, in dai ka samu ilimin abun, kai ma za ka iya yi. Menene a ciki? Na farko dai ka iya sana'a, sannan ka samu machines ɗin da za su maka duk abin da ake yi a can, da kuma accessories. Accessories kuma akwai su. Mu ma nan akan je a yi odan accessories, waɗansu ma muna yi a cikin gida, kamar misali irin su zare, irin su zip, irin su padding gum, irin su trimming, irin su abubuwa da dai ake amfani da su da yawa haka na accessories na ɗinki, duk kusan za ka same su a nan. Kuma in ka same su, in dai ka iya sana'a, to za ka yi abun nan kusan daidai da wadda za a je a yi odan shi a China. Menene ko a ciki? Packaging ne da irin su labeling, duk muna koya ma ɗalibanmu. In ka zo za mu koya maka ɗinkin nan tun daga farko, kuma mu koya maka ya za ka kai packaging, sannan ma ya za a yi ka sayar da ɗinkin nan. Saboda shi kansa na rikitar da mutane. In baka san ya za ka yi ba, sai ka shigo sana'ar kai ta shan wahala. Saboda misali, kamar yadda na ce, sana'ar ɗinki sana'a ce mai faɗi. Kusan in mutum miliyan nawa suka shigo, kowa na da abin da zai iya yi. Yanzu ka ga singlet ɗin nan, ai teloli ke yi, pant teloli ke yi, Socks ma kaga ai aikin tela ne, hula tela, hijabi tela, uniform tela, normal dress da ake sakawa a yau da gobe, kaga duk teloli suke yin su. To duk ɓangaren da kaga ka fi ƙwarewa a kai ko kuma zai fi maka sauƙi, za ka iya yi. Ka yi kai packaging. In Allah ya taimake ka ma, za ka iya zuwa ka buɗe shago a kasuwa. In ka ɗinka a gida, ka fitar da shi kasuwa ka sayar. In kuma ba haka ba, za ka iya zuwa ka ɗinka ka kai wa 'yan kasuwan nan da suke zuwa China su yi oda, su ma su siya a hannunka, su baka kuma kuɗinka, ta yadda zai zamanto za ka dinga yin aiki ko da yaushe, kai ma ka samu damar ɗaukan waɗansu su yi aiki. To wannan shine gaskiya abin da ya ja hankali na, na yi tunanin gara mu ma mu yi yaƙi da haka rashin aikin yi da ake fama da shi, domin kusan abin kana iya cewa da gangan ake fama da rashin aikin yi, domin matasanmu ga su nan bila adadin. Wallahi a yanzu da za a ce telolin Najeriya su kai miliyan 15, still ana da buƙatar waɗansu telolin. Saboda a halin yanzu fa ni ina tunanin telolin Najeriya kwata-kwata ba su kai miliyan 3 ba. To inda za mu kai miliyan 15, still ana da buƙatar waɗansu telolin da za su yi wani abu. Kamar yadda na ce, sana'ar ɗinki sana'a ne mai faɗi. P-cap ɗin nan, hulunan nan da abubuwa kala-kala duk gasu nan da mutum zai iya ɗauka da ya fi specialize a kai ya dinga yi. Saboda haka wannan na daga cikin abubuwan da ya ja hankali na, kuma alhamdulillah ana cin nasara a hankali a hankali. Yanzu mutane da su kansu gwamnatin da su kansu mutanen gari da su kansu matasan duk suna fahimtar cewa fa ya kamata a tashi baccin da ake a daina. Domin za ka ga yanzu alhamdulillah gwamnati, kamar misali federal government ƙarƙashin ITF, suna koyarwa matasa sana'a. Kusan mu ma sukan ba mu ɗalibai haka mu koya musu. Idan kuma sun koya ɗin sun gama, za ka ga sun ba su kayan da za su je su ci gaba da yin wannan sana'a. Za a siya musu machines da za su je su dogara da kansu kuma su ci gaba da yi. Kuma alhamdulillah musamman cikin 'yan ITF ɗin nan, wato Industrial Training Fund, abin mamaki kuma abin sha'awa, duk da dai majoritin su mata ne, amma za ka ga matan nan da suka koyi sana'a nan, wallahi abin zai baka mamaki. Za ka ga da yawansu yanzu product ɗinsu sun fara fitar da shi kasuwa. Kai sai ka rantse ka ce ba daga China ko daga Dubai aka yi odan kayan nan ba, domin komai kamar yadda ake yi a can haka muke ƙoƙari mu ga sun koya kuma sun iya yin shi. Don menene kawai bambancin? Ka tsaya ka yi good finishing kuma ka yi packaging mai kyau, ka yi labeling, shine abin da ake da buƙata. Kuma a ce ka iya sana'ar nan sosai sosai. To wannan shine muhimmin abin da ake da buƙata. To su ma gwamnatocin jihohi da na local government, duk da dai su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu, da yawansu za ka ga ana koyarwa mutane irin sana'o'in haka da sauransu. To amma dai ya kamata su ƙara faɗaɗawa, ya zamanto kar ka je ka ba mutum mashin kawai ka ce wai ya je ya fara sana'ar ɗinki baka koya masa ba. Kai ƙoƙari ka koya masa. Kusan ma ni ina ganin ka koya masa kafin ka bashi mashin, gara ka koya masa ma baka bashi mashin ba akan ka koya masa baka koya masa ba ka bashi mashin. Saboda in ka koya masa, wallahi da kanshi ma zai nemi mashin ɗin da zai buɗe nashi kamfanin. Domin gashi nan da yawa ma mu kamar yadda muke yi, saboda muna karɓan haka contract, misali irin uniform da sauran haka normal ɗinkuna da aka saba yi yau da gobe. Za ka ga waɗansu su ma da yawa in suka iya, in ba su da inda za su yi, muna ɗaukan su su koyi sana'an nan. A nan za ka ga sun tara kuɗin da su ma za su je su sai nasu mashina, har ma ya kai ga sun buɗe nasu kamfanin. Kuma alhamdulillah an jarraba haka da yawa, kuma za ka ga abin sha'awa. Duk inda ka shiga sai ka ga ga irin product ɗinka kai ma na abin nan ɗinki. Sai ka ga abin alhamdulillah shi ma ya buɗe kamfani kuma yana koya wa mutane sana'ar ɗinki. Kusan kowa na da dama. Mu tsarinmu ma yanda yake, muna yin abun ne at convenient time. Misali kaga akwai wanda suke ɗalibai ne, waɗansu ma boarding school suke yi, sai an yi hutu ma waɗansu za su zo. Ɗan zaman nan da za su yi na hutu, sati 3, sati 2, to sai kaga sun zo sun koyi ɗinki. Kuma in suka koma school sai ga an tsaya daga nan sai sun ƙara samun wani hutun sannan su da. Sannan kuma akwai student haka 'yan day, Za ga wani awa 2 yake da shi a rana da zai iya zuwa ya koyi ɗinkin nan. Saboda haka in ya je makaranta ya gama, wani ma sai ya je boko, ya je islamiyya, ya tashi, sannan sai ya zo ka ga a cikin awa 2n nan kuma ya koyi muhimmin abu a wannan rana da zai je kuma ka ga har zuwa wani lokaci ya zama tela. So mutum zai iya zuwa ya kan shi registration. Kuma su 'yan siyasa ƙofa a buɗe take, ba ma 'yan siyasa ba kawai, masu hali da kuma taimaka ma al'umma, su ma ƙofa a buɗe take, za su iya zuwa su koya wa mutane, su ɗauki nauyin waɗanda za ka, misali kamar marayu, a koya musu sana'an nan, da kuma waɗanda haka ba za su iya ba. Dan da dama sai ka ga waɗansu an kawo su ma irin ba za a iya yin registration ɗin ba. Mu kanmu muna iya bakin ƙoƙarinmu na abubuwan da muke iya yi, dan waɗansu su da yawa za a ga mun koya musu ma, misali mutum ya koya har ma sakamakon haka ya je ya gama makaranta, ya yi zama wani. Da yawa mutum ya koyi ɗinki kuma ya je ya yi digiri, wasu ma har sun yi masters ɗinsu sakamakon koyon da suka yi, kuma ba tare da ma, misali wani ma maraya ne, wani ma kuma ba da halin ma ya zo, sai aka ga bari a taimaka masa. To muna yin iya bakin ƙoƙarinmu, sannan kuma muna jan hankalin masu hali su ma su zo su dinga taimakawa al'ummarsu, don hakan yana da matuƙar mahimmanci. Duk wanda za ka taimaka mawa, tamkar ka taimaka ma al'umma ne. Saboda ɗalibanmu, kamar yadda nake ƙara faɗa, nake nanatawa cewa za ka ga mutum ya koya, kuma shi ma yanzu a ƙarƙashinsa masu koyan ba za ma ka iya lissafa ba. So wannan gaskiya yana da mahimmanci, kuma ƙofa a buɗe take, kana iya zuwa ko kina iya zuwa ki yi registration ki fara koya da a irin lokacin da kike da shi. Sannan gwamnati, kina iya zuwa ki koya wa mutanenki, matasanki, ki musu registration don su zo su koyi wannan sana'a. Sannan kuma kamar dai da na ce, ƙofa a buɗe take kowa da kowa, haka zai iya zuwa ya koyi ko kuma ya kawo jama'a a koya musu. Fashion design harka ne mai abu ne mai faɗi. Kaga a ciki akwai ɗinki wanda muke cewa general sewing. Mutum zai koyi ɗinki tun daga kan manya, yara, misali har da ma na jarirai zai koya. To sannan akwai abubuwa irin embroidery, wanda shi kuma mutum zane ne zaka dinga yi mai ban sha'awa na flowers haka a jikin kaya. Akwai kuma irin bead, shi kuma da allura ne haka ake yin shi ma decoration na abubuwa haka masu banƙaye a jikin kaya. Sannan akwai wani abu da ake cewa stone decoration, shi ma duwatsu ne da ake jerawa a jikin kaya. Mafi yawanci za ka ga kayan mata irin an fi saka shi, za ka ga kayan suna walwala. To shi ma wannan shine stone decoration, shine wanda muke shi ma muna koya shi. Sannan akwai fabric paint. Fabric paint shi ma za ka ga fenti ne da ake yin shi a jikin yadi, kuma ake yin flowers haka masu banƙaye haka a jikin kayan mata, mafi yawanci ake yin sa. Shi ma wannan duk muna koya shi. A taƙaice dai abin da ake yi shine general sewing, beadwork, fabric paint, stone decoration, embroidery. Wannan su ne abin da muka fi koya, kuma duk waɗannan abu sun shafi harkar ɗinki, duk suna cikin ɗinki. Idan ka zo ko kika zo, duk dama za mu gaya miki ga irin abubuwan da muke. Za ka zaɓi abin da kake ganin zai fi maka sauƙi ka yi, kuma wannan za mu koya maka. Har da flowers, irin flowers making haka muna koya mutane. In ma ka ce kamar waɗansu za ga dattawa ne, su kawai allura za su suka fi iya amfani da shi, to za mu koya, muna koya musu yadda suke yin flowers. Kina zaune a gidanki za ki flowers, ki tara su da yawa, ki ɗauka ki kai kasuwa kuma ki sai da abinki. Kusan kullum kina da abin da za ki iya yi. Za ki iya yin fulawa misali 30 a rana ko 20 ko 10 ma za ki iya yi. To in kika tara su da yawa, to sai ki kai su kasuwa ki sai da abinki. To muna koya irin waɗannan abubuwan. Wannan su ne a ɗan taƙaice abin da muke koya. Kuma lokacin koyarwar ya danganta, kamar general sewing. General sewing shine wanda ya ɗan fi ɗaukar lokaci, shine yakan kai kamar wata 9. Amma shi ma ya danganta da irin yadda mutum yake gane abubuwa. Waɗansu sai kaga sun zo a maimakon wata 9 sun iya general sewing ɗin na a cikin wata 6. To amma idan mutum ya zo, misali akwai wanda suke zuwa su ce su kawai suna so su focusing on kayan yara ne kawai, ko kuma gowns haka suke so su iya, irin Arabian gowns ɗin nan.
Ko kuma su ce maka trouser suke so su koya, ko kuma su ce maka su uniform suke so su koya. To duk irin wannan in ka zo, wani abu ne wata 3, wata 2, wasu ma wata 4, ya danganta dai da yadda mutum ya abun nan. To amma dai cikin ikon Allah za ga in dai mutum ya zo zai koyi general sewing ɗin da wata 9, insha Allah a wata 9 nan zai iya duk abin da ake da buƙata. Saboda za a koya maka komai mataki-mataki, kuma ba tare da ya tauye maka in kana zuwa makaranta ne ba ka a ce wai ka fasa. A'a, za ka wari lokacin da kake da shi ne a rana. Bayan kin tashi daga makaranta ne ko ka tashi daga makaranta ne, in ma baka zuwa makaranta ne, kina da wasu home activities da kike yi, ko kuma kana da waɗansu abubuwa da kake, misali ɗan kasuwa ne kai amma kana so ka koyi sana'a. Saboda yanzu kusan gaskiya za ka ga musamman a irin yanayin nan da aka shiga, harkoki da suke services kusan su ne za ka ga sun rage, ba sa cikin irin matsaloli. Amma duk irin mafi yawancin harkoki da suke irin buy and sell ɗin za ka ga majoritinsu suna ɗan cikin halin ƙaƙa-ni-ƙayi. To amma mu alhamdulillah za ka ga duk da dai cewa mu ma ɗin sai ciki ya ƙoshi ake zuwa a siyo sutura, to amma sakamakon faɗin sana'ar za ka ga ba za ka rasa abin da za ka yi ba insha Allah.